Har ma ka ji an tsallake rayayyu an tafi wajen wato wanda sun ma jima abin yayi girma. Ibnu wani ba zai zama da ni ba, Ibnu wani ba zai zama da ni ba. Sai kuma gashi mu da ba ibnun ba kuma mun zauna. Wannan ke nuna cewa dama shi sha'anin Allah haka yake. Duk lokacin da zaka ce in dai a harkar ilimi ne, a harkar duniya ma Allah yana rusa mutum, bare a harkar ilimi. A harkar ilimi baka cika wa baki, baka cika baki, domin ilimi na Allah ne. Shi ke baka lokacin da kake faɗa ko lokacin da kake rubutu. Amma yayin da zaka ce zaka cika baki bayan ko ba kai ne mai ilimin ba, to Allah sai ya kunyata ka. Duk nan bai ɓuya gare mu hadisin da yake cikin sahihaini na abin da ya faru tsakanin Annabi Musa da Ubangiji. Ya tambaye shi wane ne mafi sani a cikin al'umma baki ɗaya, ya ce shi ne. Amma kaga ina annabin Allah, yana mursali, yana cikin ulul azmi, amma Allah bai ƙyale shi ba. Allah ya ce masa bal Abdul lana bi majma'il bahrain. Kaga daga nan aka warware wannan. Kuma wannan abu ne mashhuri, musamman wanda ya fi farkin sufaye ya san ba a yi wa ilimi wannan abin sai Allah madaukakin sarki ya kunyata ka. To bare kuma a wannan yanayi da muka samu kanmu a ciki, ba wai ma maganar ilimi ba, a tun kana shirman naka ana kallon ka mahaukaci, sai kuma ka dawo bari ka tunkaro duk wasu bayan Allah sai ka zage su. Yanzu ko naman bayan Allah da suke tare da kai za su baka gama duniya lafiya? Za ka iya zuwa wajen Allah lafiya lafiya da naman al'umma, wasu rayayyu wasu matattu? To daga nan kuma ka tsallake sai a kuma wajen malamai, wanda Allah yana kishin malamai a cikin addininsa. Su ma daga nan sai aka tsallake aka tafi wajen manyan malamai wanda Allah ya ba su amanar addini, tun daga tabi'ai, daga malaman hadisi da sauransu, ba wanda ba zagi ba. Daga nan sai aka tsallaka kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san irin abin da ya faru. Ana nan a sahabban sai a ga abin yayi ya ci tara, ma'ana sai a ga abin bai kai abin da ake da buƙatar a yi ba. Sai aka kuma koma kan ɗungurungun shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne yasa wato aka yi ƙaraji al'umman musulmi na ko'ina suka ce ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, domin wannan shine abin da ya zama wajibi ga al'umma. Imam Malik yana cewa ma baqa'ul ummati ba'da sabbi nabiha, ina fa'idan wanzuwa al'umma idan an zagi annabinta? Duk lokacin da aka saki harshe ga manzon Allah, to duniya ta tashi baki da wallahi shi ba zaman lafiya. Saboda haka ba zai yi mumini wanda yake amsa kiran sunansa mumini amma a ambaci manzon Allah da mummuna in shiru ba. Wanda duk ke karanta littafai da suke magana akan haƙoƙin manzon Allah da shama'il na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za a ji irin kisas da ake kawowa. Ibn Taymiyya, Allah ya jinka gare shi, a cikin littafin sa As-Sarimul Maslul ala Shatimur Rasul ya kawo wata kissa da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wani bawan Allah ne ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah. An tafi ana yaƙi, wannan yaƙi sariya ce wanda manzon Allah ya tura. Da aka je wannan yaƙi, manzon Allah ba shi a ciki. Sai kafiran aka wato suna taiwa musulmai wulaƙanci, ba abin da suka ga za su tunzura musulmai da shi, sai suka fara afkawa wato haƙƙin manzon Allah. Suna fara magana a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan sahabi sai ya fito sai ya ce bayan Allah, sunana wane, sunan babana wane, sunan babata wance, ku zage ta ku ƙyale Annabi Muhammad. Suka ci gaba da afkawa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙara kirari ya ce sunana wane, mahaifina wane, mahaifiyata wance, ku zage su ku ƙyale Annabi Muhammad. Ai da aka yi na uku kawai sai ya ɗauki takobi sai ya afka ciki, tare da cewa sun fi shi yawa, shi kuma wato shi kaɗai ne. Saboda kafin ka ce ne bayan ya afka ya shiga ciki, aka yi mashi hada da da aka zo ake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya murmushi ya ce kuna mamakin man nasara Allah wa rasuluhu, kuna mamaki ga mutumin da ya taimaki addinin Allah, ya taimaki Annabi Muhammadu. Saboda haka ba mutum ba zai taɓe ba mutum har ya samu kansa a cikin wannan. Muna fatan Allah ya tabbatar da mu akan wannan, ya kashe mu akan haka albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗan wa gurguje, a na so na yi jawabi, amma sai an fara kusan da mintuna, kuma na san ya kamata a ce ba mintuna nake da shi ba. To amma dai a gurguje, wato akwai hadisi wanda kamar yadda aka gani a wancan zama an ɗauko wani hadisi an yi fakkinsa don a fitar da dukkan irin shubuhatu da shi wannan bawan Allah ya kawo a cikin al'ummar musulmai. To akwai wani hadisi wanda a watakila ba dan ya tada rigima ba, shi wancan wanda aka wato wanda aka tsare ɗin nan, ba dan ya tada rigima ba, da watakila ma ba ma za a zo kansa ba, tunda kowa ya ji lokacin da ake tattaunawa yana cewa shi ba a fito masa da abin da ibada, wato abin da aka kai wa gwamna shi ke so a danna ba. Aka ce to a danna shi tun daga farkon sa ƙarshe.
To a cikin wannan dannawa da aka yi, an fito da wani hadisi wanda shi ya ɗauko hadisin ya masa fassara ta wulaƙanci, ya mummurguɗa, ya irin murguɗe murguɗen da wanda muka tsara shi muka ce fito mana da gurin a biye gagara. Nan da nan sai ga gumi, sai ga sanyin gurin, ga fanka gurin, ga komai, amma sai ga gumi, ga kuma shan ruwa da hannun hagu da sauransu. Allah ka kiyaye. To kuma dama haka al'amarin Allah yake, baka taba taba mutuncin addinin Allah ba, Allah ya kare ka. Jama'a, wannan hadisin gashi kamar haka, dan mu ji, mu fara sanin yadda hadisin yake, dan mu ji shin akwai wani abu na wulakantarwa ko akwai wani abu na cin zarafi a cikin wannan hadisi. Hadisi ne wanda ya zo a cikin Musnad Ahmad dan Hanbali, a Abu Dawud da ma ya rawaito shi. A yake cewa حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن هشام الدستوائي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن يعيش بن الإخفاء بن قيس الغفاري قال كان أبي من أصحاب الصفة. Shi wannan sahabi ke cewa babana ina cikin ashabu suffa. Kowa san ashabu suffa, musamman idan kana tambayar matsayin sahabban manzon Allah da wayannan ashabu suffa. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bihim, manzo Allah sallallahu sai ya umarni da cewa kowa ya zo ya ɗauki ɗaya daga cikin wayannan sahabbai ya tafi da shi gida ya ciyar da shi abinci. Faj'ala ar-rajulu yanqalibu bir-rajuli war-rajulu bir-rajulaini, sai aga mutum ya ɗauki mutum ɗaya, wani mutum ya ɗauki mutum biyu, hatta baqitu khamisa khamsatin. Shi wannan yanzu ya wato a ifa sai ka cewa sai da na wanzu ni ne ɗayan mutum biyar, ma'ana muka zama saura mu biyar kenan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya cewa in daliku, ku taho. Fan dalaqna ma'ahu ila baiti Aisha, sai muka tafi tare da shi zuwa ɗakin na Aisha, Allah ya kare da gare ta. Fa qala, sai manzon Allah ya ce ya Aisha, ya na Aisha, adimina, ciyar da mu abinci. Fa ja'at bi jashishatin, sai ta zo da dan abincin da za a ci, wato da shishi haka, fa akalna, sai muka ci. Summa ja'at bi haisatin, sai aka zo da wani dambu misal kadaci, fa akalna, sai muka ci. Summa qala, sai manzo Allah ya ce ya Aisha, ya da Aisha, isqina, shayatu. Fa ja'at bi ussin, ta zo da wani daro, fa shariba, sai muka sha. Summa ja'at bi qadahin sagirin, ta zo da wani akushi ƙarami, fihi labanun, a cikin sa akwai nono, fa sharibna, sai muka sha. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to bayan an gama cin abinci an sha ruwa, to sai manzo Allah yake cewa in shi'tum bittum, idan kun so ku kwana, wa in shi'tum, in kuma kun so, in talaqtum ila masjid, ku koma zuwa masallaci, dama daga masallaci ku tafi. Fa qultu, sai na ce shi wannan sahabi, la bal nan daliku ila masjid, ya Rasulullahi, za mu tafi zuwa masallaci. Qala, sai ce fa baina ana min sari, lokacin daidai sahur yayi, muka ji ina kwance alama ne akan ciki na, idza rajulun yuharriku, sai da wani mutum yana motsa ni, shikenan, birjilihi, da kafafunsa, a da kafarsa. Fa qala, sai kita inna hazihi ladijatun yubghiduha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan kwanciya ce wadda Allah baya son ta. Fa nazartu, sai na duba, fa idza huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai na ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, wannan fa shine ƙarshen hadisi. Ban sani ba dai ko an fuskanci akwai wani abu na cin zarafi a cikin hadisi. To amma bawan Allah nan da ya tashi ya dinga murguɗe murguɗe, ya murguɗa nan, ya muskuta nan, saboda me? Saboda wato wallazina fi qulubihim marad, akwai wani abu a cikin zuciyarsa game da sha'anin manzon Allah, ballantana kuma sha'anin gidan manzon Allah, musamman na Aisha, Allah ya kare ta gare ta. Sadaka yana zuwa sai ya fara abin da ya fara da shi, wanda ya ji wannan ƙasar da ya fara yana cewa shi kansa wannan hadisin ya wato shi sahabin kansa ya ishi dan difa ƙarya ne, ɗifatu ɗan nan da ake magana, ɗifatu ɗan kaisu ɗan nan ƙarya ne, babu shi, ƙirƙirar sa aka yi. To sai ka sha mamaki, wai yaushe mutum ya kai matsayin da zai tantance mana ga sahabi na gaskiya ga ba sahabi na gaskiya ba? Ni na ga malamai ne suke da wannan aikin, an gane ko? Malamai ne, kuma malaman ba wai malamai kawai ba, a malamai da malamai suka yi musu shaida su malamai ne. Duk nan mun sani a ƙa'ida ta ilimin hadisi, kafin ka fara zama malami na tukunna akwai wasu tabaqatu da ake bi. Muna jin malamai suna kawo sa misalan su, a ce akwai ɗalibi irin za mu je mu ɗauko Bulugul Maram, Riyadus Salihina, Muwadda Malik, Sahihul Bukhari, a je makaranta a karatu a wajen malami. Daga ka fara ka dan kai wani matsayi, ka fara sanin ilimin rijal, ilimin hadisi diraya, ka san wani ya rawaita daga wani, ya yaushe aka haife shi, yaushe ya rasu, wani gari ya je, su waye ɗalibansa, su waye malamansa, sai ka san wannan. To a nan kuma za a kira ka muhaddis. Sanin wannan ka zama muhaddis.
Kana tsallakawa ka fara haddace hadisai da yawa, ka haddace hadisi 100,000 a kanka cif da isnadi da matani, sai a kira ka Hafiz. Daga nan idan ka tsallaka ka tafi 200, 300, akan kira mutum a wato hujja. Daga nan kuma amirul mu'minin, kamar da duk malamai suka fara ko shine abin da Imam Suyuti kawo a cikin makasa: wa zal hadisa wasafu fahtasa bi hafizin kazal khatibu nasa wa huwa alladhi ilayhi tashihu yurja'u wa ta'dil wa tajrih. Shi fa mutum wanda za a kira shi ya ce ya hadisi ya inganta, hadisi bai inganta ba, hadisi kaza gaskiya ne, hadisi kaza ba gaskiya ba ne ba, to sai ya zama to hadisi. Ma'ana man ahada bi mi'ati alfi hadisi, sai wanda ya haddace hadisi 100,000 a kansa, to wannan shi samu damar da zai yi wannan aiki. To wannan shine yurja'u ilayhi wata wato bi ta'dil wa tajrih. Magana ta'dili ne ko tajrih, sai wajen wannan. Da ma haka kawai kai baka san komai ba, da za a ɗauko arba'un hadisin a riƙe a ce karanto mana, sai a sha mamaki. Amma wai kai ne kake tunkara irin waɗannan manyan, ka ce a kai baka yarda da su ba, kai ƙarya ne, wani kaza babu shi. Kuma shi kansa hadisin nan ai akwai hanyoyi da ake gane hadisi, wato wani sahabi ne ko akwai hanyoyi. Imam Suyuti ya kawo su kamar da Nawawi ya kawo su a cikin littafinsa. Imam Suyuti ya waƙe su cewar ga hanyoyin da ake gane cewa wani sahabi ne ta hanyar shura, kamar sayyidina Abubakar, ba wanda ke inkarin sayyidina Abubakar sahabi ne. To irin wayannan abubuwan su ne abubuwan da suke ake gane hanyoyi ne guda biyar da ake gane wani sahabi ne, wani ba sahabi ba. To amma kawai sai mutum ya koshi, kawai sai ka ce ai shikenan, wani ban yarda da shi ba sahabi ne ba. To kai ne wa? Wallahi ina gaya mana jama'a, ba dan taimakon da Allah ya mana na wannan ɗaukin da Allah ya kama da shi ba, da nan gaba mutumin nan zai iya dawo cewa shi annabi ne kuma su bi shi. Domin an ɗauko hanya idan aka kalla abin da kyau, domin wayannan lafuzzan da wayannan zantukan in ba annabi wa zai gaya maka su? Abu an wuce shekara 1000 da yi, yanzu kawai a wannan lokacin kuma abin mamaki ba mutumin kirki ba. Yau da ma mutumin kirki ne, wataƙila ka cika ce masa ko wani abu ne, a ba mutumin kirki ba. So da haka a tura subatu bit tawatiri wa shuhratun wa qawl sahabin akhari aw tabi'iyyin wa sahihu yuqbalu idza da'a mu'asirun mu'addal. Wayannan su ne hanyoyi guda biyar. Na farko dai tawatur, kamar sayyidina Abubakar, ko kuma shuhura, ko kuma qawlu sahabin akhari, a samu wani sahabi ya ce ai wani sahabi ne, aw tabi'iyyin, ko a samu tabi'i ya ce wani sahabi ne. Sai ce wa sahihu yuqbalu idza da'a mu'asir mu'addalu. Zance mafi inganci, ana iya karɓar mutum a ce wannan mutumin sahabi ne idan yayi da'awar cewa shi sahabi ne, kuma gashi yayi zamani da manzo Allah, kuma adali ne. To wayannan su ne hanyoyi biyar da za a gane wani sahabi ne, wani ba sahabi ba. To kawai sai mutum ya waye gari sai ai shi a wajensa ba sahabi, wani ba sahabi ba. Wannan zance ne da gida Allah ya kiyaye. To a cikin wannan hadisi dai, wannan mutumin da ya tashi fassara sai ya ce wai ai annabi a wannan can bayanin da aka yi na cewa annabi ya ce ku faza faza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya tafi da su. To wannan tafiyar da ya su sai ya kira sahabban manzon Allah da katta. Wato wannan magana ta yi muni ƙwarai da gaske. Sahabban manzon Allah, ka rasa abin da za ka gaya musu irin wannan lafazi, masu girma, masu daraja, rijalun sadaqu ma ahadullah. Allah ya ba mu labarin sa alqur'ani guri guri, ya kuma tabbatar mana da nagartarsu, ya kuma tabbatar mana cewa ƴan aljanna ne, ya kuma tabbatar mana cewa su gaba ma suka aljanna, domin ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim cewa sai ranar da muka shiga aljanna zai tsinkaye gare mu, sai ce hal raditum, a wata ruwaya hal ardaitukum. Sai mu ce ya Rasulullahi wa malana ya Allah, ya Ubangiji, malana la narda wa qad a'daitana ma lam tudi ahadan min khalqika. Ya ba za mu yadda bayan ka ba mu abin da ba kowa ba? Sai ce bana ba ku abin da yafi wannan ba. Sai mu ce Ubangiji ya ba mu. Sai ce uhillu alaikum ridwani fala askhatu alaikum ba'dahu abadan. Daga yau na ba ku yadda ta. To su sabon manzon Allah suna yawo a ban kasa, Allah ya ce radiyallahu anhum wa radwanu. To amma wai duk da haka wai wannan bawan Allah a wulakantuwarsa, amma yake kallon sabon manzon Allah ya gaya musu wannan magana. Wannan magana a babu shakka kamar yadda makaranta hadisin nan babu ita shi ke gare ta, Allah kiyaye. Sannan a ciki akwai wani lafazi wanda lafazin nan ba zai iya maimaituwa ba daga wajen mai rauni iri na, domin a lokacin da manzon Allah yake cewa da sauran sahabban nan bayan sun gama cin abinci sun sha ruwa, sai ce wanda yake so ya kwana ya kwana, wanda yake so kuma ya tafi a masallaci ya tafi masallaci. Suka ce ya Rasulullah, za mu masallaci. Amma wannan dan tahaliki sai lankwasa wannan zance, sai juya shi ya zuwa wani lafazi na barna. Wai abin takeici a ce a gidan manzon Allah Faɗa irin wannan magana har da sifanta gidan manzon Allah da bariki, wa iyaz billahi. Wayannan al'amura munin sa ya kai ƙwarai da gaske. Muna fatan Allah ka kiyaye mu. Wannan babban tashin hankali ne ƙwarai da gaske. Babu shakka wayannan lafazi yadda aka karanta shi, malaman musulunci tintin sun gabatu, ba a samu wani malami da ya fassara irin wannan fassara da ya ba. Saboda haka muna roƙon Allah, hatta mu abin da muka ji nan da kunnuwan, muna roƙon Allah, Allah ya yafe mana. Wannan lafuza mun ji su ba a san ranmu ba, kuma mun hakaitar da su ba a san ranmu ba. To muna fatan Allah ya yafe mana wajen hakaitarwar a kamar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To a gurguje, au ai hadisin ba mun karasa. To shikenan. To yanzu akwai wata gaba, tunda dai an ce lalle sai na tsaya haka, to zan tsaya. Amma ina son zan sake kira ga 'yan uwa, musamman a wannan yanayin da muke ciki. 'Yan uwa, na sani a wato wannan yunkuri da aka yi, kowa ya san matsayinsa da kuma girmansa da kuma kimarsa. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu a cikin wannan wato riko da 'yan uwa da samun haɗin kai tsakaninmu don a samu ci gaban addini. Domin kullum abin da ake buƙata a samu ci gaba na wannan addini na musulunci. Ba fata ba ne a ce kullum ana yin baya baya, wayancan shirku shirku, wayancan kufuru kufuru, wayancan bid'atu bid'atu, wayannan a'a, ba shine abin da ake buƙata ba. Ba a hana saɓani ba, kowa zai yi sabanin sa, tunda a zamanin sahabban manzon Allah ba a bar saɓani ba. Kowa ya san hadisin la yusalli anna ahadukum al-asr illa fi bani Qurayza. Kuma an san wayannan sun yi sallah a hanya, wayannan sun bari sai da suka zo sannan suka yi bayan lokaci ya wuce. Kuma da manzo Allah ya zo ya ce kowa ya daidai, falam yu'annif wahidan minhum. Wannan shine abin da ruwaya ta tabbata. Saboda shi ana iya yin saɓani, kowa idan ya riƙe dalili ya zama to ba shi da matsala a cikin sa. To irin wannan abin da ke so yan uwa mu dinga kula da shi, muna riƙewa a tare da mu dan mu zamanto mun zauna lafiya. Akwai yan uwa daga kowane ɓangare masu zafi, masu zafin aƙida. Su a gurin su ba yadda za mu yi mu haɗu da wani da wani, ba zai yi ba. Su a gurin su yanzu akwai wanda wajen sa.